Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan mako. Makon da ta gabata kun ji mu ɗauke da tarihi da ƙudurorin Honorable Abdullahi Shehu Muhammad, wato ɗan takarar ɗan majalisar dattawa ta jihar Neja ta Arewa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Wakilanmu ba su yi ƙasa a gwiwa ba domin sun garzaya ɗakin taro na sabuwar jam'iyya NNPP domin ƙaddamar da sabon ɗan takararsu da sanata ta jihar Neja ta Arewa, watan Alhaji Ibrahim Wali Garkuwan Kwantagora. Ga kaɗan daga cikin ƙudurorin 'yan takarar sabuwar jam'iyyar.
To amma musamman wannan kujera da ni nake nema, za mu ga cewa bayan ƙaddamar da yawanci law da 'yan House of Reps suke yi, akwai abin da muke kira constituency project, wanda da dama 'yan siyasa da suka wuce suka yi amfani da wannan kujera da wannan constituency project ɗin, abin da suka samu su zauna a kai. To ni in Allah ya taimaka na kai wannan, zan a kowane local government ina da ƙudurin zan zaɓi mutane wanda in an turo wannan kuɗin constitutional project ɗin, da su za mu zauna a yi shawara: kuɗin ku ne, ba nawa ba ne, ya kuke so a yi da shi? In ma sun ce a raba musu ne, wannan ruwansu. Amma zan ba su shawara cewa babban abin da za su lura da shi, abu na muhimmi za su zaɓa wanda zai zamo ci gaba gare su.
To, ka san dai shi sha'anin siyasa ko kuma harkar rayuwa gaba ɗaya, dole ne a samu ƙalubale iri-iri. Ko da a gidanka ne, akwai irin ƙalubalen da ke bijiro ma mai gida. Don haka nan ba za a ce babu ƙalubale ba a cikin wannan tafiyar. Amma duk ƙalubalen da muke fuskanta a yanzu, muna ƙoƙari cikin yardar Allah mu ga cewa Allah ya mana jagora mun kai ga warware waɗannan matsaloli da muke gani sun fi ƙarfinmu. Domin duk abin da ka sa Allah a gaba, ina ganin insha Allahu za ka yi nasara a kai.
Mun nuna masu wannan jam'iyya jam'iyya ce wadda ta zo wadda za ta taimaki al'umma ta fitar da su daga cikin ƙangin da suke ciki. Saboda muna fama da rashin tsaro a wannan ƙasar. Kamar ni da nake magana da kai a yanzu, a yanki na ƙaramar hukumar Mashegu Local Government, daga waɗanda na hito, mun fuskanci waɗannan abubuwan wanda yake ya tada mana hankali, wanda ya sa muka yunƙuro muka zo mu nemi wannan kujerar. Duk ba zan manta ba, akwai wani rana da muke ranar Juma'a, misalin ƙarfe 7:40 na safe, wayanda bandits suka kawo mana hari. Sun kawo mana hari a wannan ranar ya kai har kashi uku. Ni da yake magana kai, har mahaifina, akwai wani mahaifina da na rasa. To duba da wannan abubuwan da ke faruwa na jam'iyyar wannan APC, ba tallafi na security ko ɗan banga ko ɗan sanda ko soja, babu. To shine muka
Eh, gaskiya ƙalubalen da muka fuskanta shine jam'iyyar mu dai sabuwa ce, kuma duk inda za ka yi tallan sabon abu za ka fuskanci ƙalubale ne na ta yaya za a yi a rungume shi. So alhamdulillahi, mu ta wurinmu mun samu nasara sakamakon yanayin da muka samu kishiyar jam'iyya namu, wato wadda ke kan gwamnati, ta tafiyar da al'amuranta. Misali idan zan faɗa maka shine harkar tsaro da ilimi da muka samu ƙarancin shi a jihohinmu. To hakan ya ba mu daman shigan jam'iyyarmu a sassa da yawa, wanda yake cewa mutane ma har suna hitowa daga wasu wuraren suna shigowa jam'iyyarmu saboda ganin cewa wannan jam'iyya jam'iyya ce mai alaman adalci da kuma neman ci gaba na ƙasa da al'umma baki ɗaya.
So kuma cikin ikon Allah muna samun nasarori da ƙwarin gwiwa a game da tallan wannan jam'iyya, domin kusan duk inda muka je muka tallata wannan jam'iyya ta New Nigerian People's Party, wato sabuwar Najeriya mai ɗauke da kayan marmari, to mutane suna marhaban da kuma farin cikin zuwan wannan jam'iyya. So muna samun karɓuwa 100% fiye da yake tunani a tafiyan wannan jam'iyya.
To jama'a, kun ji yadda muka kaya da su. Idan Allah ya ba su wannan kujera, Allah ya ba su ikon yin adalci. Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kar ku manta, kamfanin da ta ɗau nauyin wannan shirin Moonlight Broadcast, ba da umarni Sama'ila Usman Bayero, wato Samaliti kenan. Sai ni mai gabatarwa Fatima Muhammad Karishma. Ku kasance da mu a mako mai zuwa.